بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, juz'i na 1, shahi na 62, Suratu Ali Imrana, farkonta, sura ta biyu. Za mu tashi aya ta 1. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد، لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratu Ali Imrana madaniya. Suratu Ali Imrana sura ce madaniya, wa hiya mi'ata aya. Aya 200 ce. Wa mawdu'uha ra'isi, abin take karantarwa, huwa hijaju wa jadalu ma'al kuffar, wa jadalu ma'al kuffar. Kawo hujjoji da kuma jayayya tare da kafirai, minal mushrikin, na mushrikai, da kuma don domin hidda gaskiya. Wa nabiyun lishubhati, da kore dukkan shubhohi, rikitta, allati talamanha mu'taqidatuhum munharifa, wanda yake aqidodin su karkatattu suna tattare da wayannan shubhohin, aw allati ta'ammadu nasaraha, ko kuma sun watsa wannan aqidodin da gangan haula sihhati risalatin nabi sallallahu alaihi wasallama, don su nuna rashin ingancin manzancin manzo Allah, tsira da amincin Allah su ta gare shi. Wa haqiqatu aqidati tauhid al-islamiyya, wato kuma surar tana bayyanar da haƙiƙanin tauhidi na musulunci, wa ma ya ta'allaqu bi zalika, da abin da ke ratayuwa ga wannan, min al-qiyad, abinan min inqiyad al-umuri, wato liman da Allah, wato duk wanda yawa Allah da'a, shi ko al'amura za su yi sauƙi gare shi. Wa adam intizamiha liman asa, duk kuma wanda ya ƙiban Allah, al'amura ba su tsari, ba samun tsari mai kyau. Wata ba a haka nan kuma wanda bai sun rai ne. Wata sura tana karantar da, wato na farko, jidalin da Yahudawa, abin a yi jayayya da Yahudawa a yadda gaskiya. Wato jidali na jayayya hidda gaskiya aikin manzanni ne, kuma kowane malami na sunna ga zamani ne sai ya yi wannan. Ya Hudu qad jadaltana fa akasarta jidalana, sun ce ya kai Hudu, ka yi jayayya da mu kuma ka yawaita jayayya, wato ka ja a ja har a sakan ma doki da gaskiya, aikin annabawa ne. Amma jidali na rashin hujja, shi wannan aikin kahirai ne. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan wa qulu nu'minu bima unzila wa ma unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahidun wa nahnu lahu muslimun. To wannan shi ajidali ne gaskiya. Kan ku yi jayayya da Ahlul kitabi sai ga abin da mai kyau, ba su jawo banna ku yi banna don ku yi daidai da su, sai dai su jawo banna ku yi gyara, su jawo tauhidi ku kawo in shirka ku kawo tauhidi, in sun kai banna, in sun kai jahilci ku yi ilimi. To tun nan za a gane mai gaskiya. Duk an kai wannan mujadalar za ta uwa ɗayan biyu, ko dai shi wanda aka jaya da shi shari'a, ko kuma waɗanda ka ɗaukar gaskiya gare su gane makaryaci ne su nisance shi, kaga an ci riba. Na uku, kai kuma kai da kai jayayyar ka yadda gaskiya, ko da ba su bi ba, Allah ya baka ladan kayan jihadi. Innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Kaga sawa'un alaihim la alaika, su gare su ne in Allah ya kaddara ba su shirya har abada, ko an yi wa'azi ko bai wa'azi ba su shirya. Amma kai dole sai ka yi wa'azin. In baka yi wa'azin baka ida saƙon da za a cewa shine a hujjar cewa ba su gane ba. Lahira sai Allah tumce ka baka ida saƙo ba, su ko su ce ai da an faɗa mana da mun bi. To shi yasa gani wannan yana cikin abin da ke walau anna ahlkanahum min qablihi bi azabin laqalu rabbana laula arsalta ila rasulan fanattabi ayataka min qabli an nazilla wa nakhza. Amma da ke aikowa ba uzuri. To shine haka kuma surar tana karantar da mu wato bayyanar da tauhidi na haƙiƙa da kuma ainihin kore shirka bisa ga tsarin musulunci. Duk annabawa musulmi ne, Duk mabiyansu musulmi ne, duk wanda kaga kuma ga addini lalacewa ce. Haka kuma abin duk abin sura tana karantar da cewa duk wanda ya bi umarnin Allah komai zai mai sauƙi, wanda ya sa Allah komai zai mai wahala. Wannan yana gwada mana cewa idan kana son sauƙi ga al'amuranka gaba ɗaya, rayuwarka ce ta gida, ko rayuwar aiki, ko rayuwar kasuwanci, ko rayuwar mu'amala, ko rayuwar ofis, ko rayuwar auratayya, ko rayuwar duk wanda ka so, ka bi Allah ka gani. Za ka abin da wani ya kasa kai kayi, abin da wani ya kasa gane shi ka gane, abin da wani ya kasa shiga ciki ne ya yi nasara kai ka yi nasara. San da mi ka koma ga wanda shi ne ka sa a yi nasara, shi ne Allah. Da ka ce ka yadda shi ka yi, ka bi tsari ne shi ko komai sai da sauƙi. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Wannan shine wani surkan lisura, fa zakkir inna fa'ati zikra. Amma muddin ba tsarin Allah ka bi ba, komai wahala gare. Wa man arla an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa man yurid an zikri rabbi yasluku azaban sa'adan. Amma da zaran ka bi abin nan, wa man ittaba hudaya fala yadillu wala yashqa. Wanda ya bi shari'a Allah bai bacewa, bai ciya, ba wahala. Don haka Qur'ani yake cewa daha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzila mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa lahu ma fis samawati wal ardi ma bainahuma ma tahta as-sara. Wannan yana gwada maka cewa in kaga abu ya tsanani, ya rikice ma, kuma ga Allah. Manzo Allah kana idza hadaruhu amrun badara ila salati wa yaqulu arihna bila arihna biha ya Bilal. Don haka nan wurin za a gano cewa matsalar duk musulmi duniya su kawo ita yanzu ba su same ta ba sai lokacin da sun kaski addinin Allah, sun ka kama sallah, sun ka bar tauhidi, sun ka kama mujamala da kahiran duniya, sun ka bar shari'a don wasu zana lahiya da kahirai, sun ka bar tsarin Allah. To shi ko an zana lahiya da Allah gaskiya ne. Wannan shine Allah ya riga ya faɗi, ga tsari na ku bi shi, ku bi shi kun huta, ba mai taɓa ku, ni gatan ku. Ko ka ga ce a ko da tsoron wasu da Allah. To yanzu kuma da bala'i ya zo wurin wa za su mai zama su kuma lurru fa ilaihi taj'arun. To kaga yanzu an dawo kuma ga Allah. To shi an sauƙi inda Allah zai ƙyale a taya cikin ni'imar, cikin kayarci ko shirka ko bid'a, lahira wata an kaiwa. Amma ya ga za ku haɗa ga halaka, ya jarabta ku da musibar ku dawo gare rama ce gare ku. Eh, wal nuziqannahum min azab al-adna dun azab al-akbar alahum yarji'un. To shine misali. Don haka yana gwada cewa duk wanda ya sa a matsalar Allah to ba abin da zai mai daidai. Abdullahi bin abin Sa'id bin Sayyid rahimahullah da su magabata irin su abin tabi'un, irin su abin nan Auza'i da su Imam Malik, tabi'in dai sun sha faɗi cewa ko gidanka ka ga ya rikici, iyalanka sun kima daidai, komi ya barkace, ka koma ka fara tuhumar sallarka daidai ka kayanta, kana ta kuma cikin lokaci, kana ta cikin jam'i. Sannan ka fara tuhumar biyayya ka ga Allah, ba sa mai ku kai ba. Ka fara tuhumar adalcin ka tsakaninka da iyalanka, ba kai zalunci ba. Saboda mi? Wato Allah yana jarabta ka na ƙasa gari ka in ka sa wani sama gari ka. Arrahimuna yarhamukum man fil ard, yarhamuhum arrahman, yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Masu yin jin kai, Allah mai jin kai na jin kansu. Ku yi jin wani a cikin ƙasa, sai Allah wani a sama ya ji kanku. Don haka na ƙasa gare ka ɗin nan, in kai musu adalci, Allah zai sa ka zana lahiya. In ka zalunce su, ba ka zanna a lahiya, sai ka samu matsala. Shi yasa wato shi Sa'id bin Abi Sayyid yake cewa ko mata ta yi bakan magana, ko nan ba wani hadimi na umarni ya kibi, sai na tuno akwai wani lahin na Allah. Kai su saboda ihsa'i da ainihin wato abin da ake hadisi na Umar ka cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Saboda wannan da suka bi diddiki, wannan cewa ko tuntube yayi, wallahi sai ya gano akwai wani lahi da yayi wanda Allah ya mai wannan karko don tunda duniya aka kai mai zunubai. Don haka suna alakanta ko ya same su da abin da suka aikata tsakanin su Allah, in alheri in sharri. Don haka sai su tumuna kaba suna gyarawa. To mu nan sai mutum ya ɗauka in duniya ta buɗo mai kamar daidai ke ya shirya da Allah, in ta samu kunci kamar ya Allah lahi, ba nan take ba. Ba shi amma wani son Allah ba ga mutane. Alhubbu min Allah ismatun wa min ibad da'atun. Abin an son Allah ga bayi ya tsare zuwa su zunubi. Abin an son bayi ga Allah su ci gaba da biyayya gare da da'a zuwa gare shi. Don haka wannan yana gwada maka cewa da dukkan ganin ƙasa gare ka ya karkace ma, to ni ba kai ko na sama gare ka karkace ma. Don Allah shi ka sa kowa ya da'a gare su. In kuma ka sa mai sai sa kowa sa ma. Shi yasa shugabanni in suna son su samu zaman lahiya, su Allah biyayya, su riƙa sunna manzo Allah, wallahi kowa zai yi su. Amma duk wata dubara ba ta yi. Allah adda bayi shi adda kowa, shi ka sarrafa su da su. Ka zo ka saba mai, ka bata da shi, kuma ka ce ƙasa ne ka yi biya gare ka, ba ka ma samu wannan.
To wannan shi ya kamata mu fahimta. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai za mu harkar wannan sura mai fara da alif lam, ita ma kamar surar da ta gabata, suratul Baqara. Tafsiri da ya gabata cewa Allahu a'lam bi maradihi bi zalika, Allah shine masanin abin da yake da wannan harufa guda uku na alif da lam da mim. Wanda duk ya kawo wata fasara ba gaba ya sa a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba hikima bace a ce duk abin a cikin Qur'ani ka san shi. Abin a hikima Qur'ani ya zama abu na ka san shi wanda baka sani ba. Darbu bi yadillahi, darbu bi adikum. To shi a girman Qur'ani a ce akwai abin Allah ya ɓoye maka ne kai baka san shi ba. To shi a girman Qur'ani ba a ce wai komai a cikin ka sani ba. A'a, ba hikima bace. Abin ɗaya da ka sani cewa ga haruffa haruffa ne da Qur'ani, kuma haruffa ne abjadiya, an san su da suna su da alif lam mim, suna cikin huruful zawaid, suna cikin huruful mubani, suna cikin huruful ma'ani, duk daga cikin haruffan larabci da ka'idu shi ɗaya ka sani. Amma mai amanu har Allah jera sa so ya sa alif, sannan ya sa lam, sannan ya sa mimun, ya shiru ya wuce. Mene ne? Allahu alam bi radi, Allah ɗaya sani. Eh, duk wani mai kawo ta dubara sai ya kare kuma ce Allah alam bi radi. Kaga ta farko ya faɗa ka huta ka ta yawo aki wakil alif Allahu lamun Jibrilu mimun Muhammadu wasaka ko faɗa ma manzo Allah bai kasance zai faɗa wannan ba. Ai ya faɗi Jibril din cikin Qur'ani, wa innahu laqawlu rasulin karim zi quwwatin inda arshi makin muta'in sama amin wa ma sannan ya ce wa ma sahibukum bi majnun, ya faɗa manzo Allah kuma nan innahu laqur'anun karim fi kitabin makanun la yamassuhu illa mutahharun tanzilun min rabbil alamin. Allah ya faɗi Qur'ani da siffa ta komi. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazalahu ala qalbika bi idhnillah. Allah ya faɗi Jibril shi saboda Qur'ani kai tsaye. Muhammadu Rasulullah walladina amanu bima nuzila ala Muhammadin, duk an waɗi wanka. To mi an naka zo wani kana kwakwalkwalwa wai alifun kila Allah aka ne lamun Jibrilu mimun Muhammadun. To zaka yi bayani gaban Allah, a antum alam amillah? Manzo Allah bai faɗa maka nan ba, sahabbai ba su faɗi ba, har tabi'i tabi'i ba su faɗi ba, har malamin ka bai faɗa ba. Kai ne ka son sai ka gwada wai kai ka kowa ilimi don hauka. Don haka idan ce annasu fi wahidin wa khalafahum fi illa wahidun faqad dalla ijma'uhum dunahu ala aqalihi annahu fasidun. Idan al'umma masu hankali da ilimi da basira sun kasu sun kaɗu su dubu akan abu kaza daidai yake, wani mutum guda ɗai bai ilimin su ba, bai hankalin su ba, bai basirar su ba, ya ce ba daidai su shi daidai, alamar shi yana buƙata a ɗaure shi ne, mahaukaci ne. Ijma'in da sun kai ya tabbatar mana shi wanga mahaukaci ne. Eh, misa ka ai gidan mahaukata don suna yan kaɗan da su suka yi mu yawa da mu za ɗaurewa. Allah ai ba na ba ne ba, ba na mace majority ne. Da ka ta ƙasar da duk mutum 100 80 an mahaukata, wallahi masu hankali su ɗaurewa ce waɗanda sun sa a ƙa'ida, sai ga an yi masu hankali su aka zo a treating. Tun haka ashe ya nuna cewa alaikum bi sawadil azam, alaikum bil jama'a, al'ummar musulmi ma rinja ita ce a daidai. Man shaza shaza fin nar, wanda fadare shi ɗaya balle ma sawadil azam, an sun tuwar jama'a shi wuta yi. Allahu la ilaha illa huwa, Allah wanda ba abin bauta ma sai shi dai, alhayyu wanda an rayi, alqayyum madawwami. Wannan suna jumlar gada muka karanta tana cikin jumla da ke nuna ismullahi azam, saboda akwai nasi da ke nuna cewa ismullahi azam yana cikin surori guda uku: suratul Baqara, suratul Ali Imran, suratul Daha. Da an kai mai daddaki sai an gano akwai sunaye biyu na Allah wanda babu su ko ina cikin Qur'ani sai cikin surori gaba ɗaya. An ka diba suratul Baqara an ka samu Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, a cikin ayatul kursi aka samu al hayyul qayyum. Suratul Ali Imran nan alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, an samu al hayyul qayyum. Suratul Daha wa anatil wujuhu lil hayyul qayyum. To bancin su duk duniya duk Qur'ani ba inda al hayyul qayyum bancin wannan guda uku. Don haka ya hayyu ya qayyum bi rahmatin asgi sunan zabin asgi. Wani ya ji manzo Allah ya ji wannan, wani ya ce laqad da Allah bi ismil azim allazi idza du'a bihi ajaba wa idza su'ila bi ala al-hayyul qayyum. Saboda ni duk waɗanga siffofin na Allah asma'ul husna gaba suna da ga waɗanga. Tun da bakin Allah har kai ƙarshe duk siffofin nan ba su da tasiri in bai da rai. Zama ne hayyu bi hayatihi yuhyi kullu hayyin wa bi hayatihi yumitu kullu hayyin. Da rayuwa ta yi ya kashe kowane mai rai, da rayuwa ta yi kira ya kowane mai rai, in bai rayuwa bai komi. Kaji siffa hayyu in ta shiga cikin komi ya zama asami idan yana da rai, albasiru dun yana da rai, alqawi dun yana da rai, alazizu dun yana da rai, Almuhyi duk yana da rai, almumitu duk yana da rai, alhayyu duk yana da rai, alqayyum duk yana da rai, almajid, alwajid, hasan, rashidu, dukkan sun alaka ne ya yi aiki da su duk mi alhayyu. La hayya ba'dahu wala ba hayya qablahu. Wannan shi yasa abin da su ne taro na ma'ana yanzu ismul azam. Amma Allahu shine alamul zatul aliyya, shine alami, wato suna zananne Allah subhanahu wa ta'ala. Wa baqil asma'u sifat, wa baqil asma'i sifatun, sauran sunaye sifofi ne gare. Wato Allah tulafu ilaihi kullu asma'i wala yulafu ila ghairi. Ko wani suna ana raba shi zuwa ga Allah, amma ba raba suna Allah zuwa ga wani. Zaka ce Allahu huwa rahmanu, huwa rahim, huwa malik, huwa qudus, salamu zuwa ƙarshe. Amma ka ce Allah assalamu huwa Allah. Da ka sai an ce ga sunan wani, sai a ce shi aka wani da kaza, shi aka wani da kaza, shi aka wani da kaza, shi aka wani da kaza. To Allahu din shi ne islam, ismullahi azam na farko. Sai alhayyu shi kabi mai, sai alqayyum. Shi qayyum ai qa'iman bi zatihi, kullu shay'in yahtaju ilayhi wala yahtaju ila shay'in. Komai na da buƙata zuwa gare, bai buƙata zuwa kowa. Don haka ko ga hayyun, in ba qayyumiyan nan kuma bai iya komi. Kaji ta hikima kuma. To sai sun kaɗi alhayyul qayyum. Don haka Allah yake cewa wa tawakkal ala hayyul ladhi la yamut. Ka dogara ga Allah wanda bai mutuwa, rayan da bai mutuwa. Kowa an mutum, komi izza ta ɗauka ta da boya ta, in dai har yana ya mutuwa, radda mutum ne shi da buƙata kowa. Sai yana buƙata a yi mai wanka, yana buƙata a sami kawai, yana buƙata a daukai, yana buƙata a yi mai sallah, yana buƙata a sashi kabari. Bai iya komi sai an yi mai, an bashi na sai ya rubi lalace. Ka gane ko? Qutila al-insanu ma akfara, min ayyi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu fa qaddara, thumma sabila yassara, thumma amatahu fa aqbara, thumma idha sha'a anshara. Alam Allah ki fata ahya am amwata. To zaman mutum mai rai ya kai wani abu, in mai rai shi kenan. To kuma zaman ga mai rai amma bai da komi, sai an yi mai kuma. To amma sai Allah ya haɗa siffofi kammalalli. Alhayyu wanda ba wani hayyun, la hayyu qablahu wa la hayya ba'dahu. Alqayyum qa'imun bi zatihi la yahtaju ila shay'in wa kullu shay'in yahtaju ilayhi. Khaliqu kulli shay'in wa ala kulli shay'in wakil. To haka wannan sunaye, in mutum ya san sunan siffar su, ya san ma'anar su, sai da ka kira Allah game da su, ko mai roƙa sai Allah ya bashi. Mai ya matsalar mu, larabcin da aka yi ko lafazin aka faɗi, an kasa halarto girma Allah ga sanda aka magana. Mun yi damuwa da abin da muka gani ga idanun mu yau da kullun, bisa ga abin da kwakwalwar mu da idanu zuciya ta itikadi. A ƙasar nan an ka samu wanda ya kabbata sallah ce Allahu akbar, ka haɗa ruku'i, ya zo wurin wani gwamnan ga jihar shi. A lokacin wani gwamnan ya zo wuri ne, yana da wani aiki da ya kaso a bashi ko kuma an bashi nasu a mai payment, ya zo da buƙata da fayil ne. Gwamnan na cinna mana da wasu, an ka ce jira. Ya fara ya ce Allahu akbar, wallahi ana kabbar harama, an ya raka a farko, sai shi gwamnati an ce wani ya zo a kira shi, ko da aka ce wani sai ce na'am, ya sallame ya taya. Nan ƙasa an ka same su, ya za a yi irin su zanna lahiya? Wani zai shirya gana da Allah, amma gana da gwamnati yake mai gana da Allah ta yi, kuma lahiya buƙatar ta biya ba. Kuma shi gwamnati bai saka ta faru ba, sai da bayan labari ya labari, har baya ya jiɗa. Sai aka cikin har yanzu wani ba mai payment ba biya shi da ce wallahi kare ka kusa da wani matsala na wata ran da ya zo iskuka ya fara sallah kacce a kira shi, maimakon ya kabbara ya ce Allah subhanallah, ya tafi a ce sallah ya kai, kawai sai ce na'am, ya taya ta wurinka. To ya za a yi nan? Inda ya san alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, inda wani akwai zuciya wallahi bai sauran kowa. Ko shugaban duniya ne ka kira ne, tun da ya kawo ganin Allah sai ya kare. Don Allah ka sa buƙatar ta biya. Gida ya karewa ka hanyar ƙara sallar shi wannan shugaba ya taya ko ya dawo iske shi gida, ko ci a ɗauko mai shi, ko ci da buƙatar a kai mai, duk ba Allah ka yi ba. To wannan cewa ya hayyu ya ƙi musu da ka kira ne ga zuciyarka, ga harshen ka, to ka kaddaro girman ga zuciyarka gani. An gane ko? Nazal alaikal kitaba, Allah ya saukar da littafi gare ka na alqur'ani mutalabbisan bil haqqi, kuma cuɗaya da gaskiya. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala. Da gaskiya muka saukar da shi, da gaskiya sauka. Eh, Shine an gane ko? Musaddiqan, mai gaskata lima bai ne ga littafan da suka gabace shi. Wa anzala at-taurata, Allah ya sauka da at-taura, wal injila, da injila, min abinan min qabla, tun gabanin haka, ai qabla tanzilihi, gabanin saukar da Qur'ani. Hudan, don ɗaya zama shari'a, linnasi, ga mutane. Ai halin wannan halin shi, alhali shi Qur'ani hudan bi ma'ana hadiya min lalala, mai shiryawa daga bata. Don haka ya zama shari'a, mai shiryawa ga mutane su a cikin mutanen mimman tabi aha, ga wanda ya bi shiryar. Wa abbara fihi ma bi anzala, ya nuna cewa anzala, wa fil Qur'ani bi nazala, a cikin Qur'ani sai ce nazala. Misali, huwa allazi nazzala abinan nazzala alayka kitab bil haqqi, sai can wurin at-taura sai ce wa anzala at-taurata wal injila. Mi an misali, Qur'ani sassaukawa an kai. Wa qur'anan farqanahu litaqra'ahu ala nas ala mukusin wa nazzalnahu tanzila. Shi Qur'ani mun rarraba shi, muna saukar da shi a hankali a hankali, bi da haja, muna jimin bi da haja cikin shekara 23 don ya zamanto ya natsu ga zuciyar mutane da kuma kai. Kazalika nusabbitu bi fa'adaka wartalnahu tartila. Wanga ya sauka ya zanna, suna kawo ne zanna, ba wani abu ne za a ba ga hannu wani an anshe shi ke da ba ku da shi. Shi sa tauran Linjila daga baya Allah ya anshe su. Me anshe su ne? Yahuda sun canza sun kala ce Allah ya ce sun inspire. Amma Qur'an da yake saukar da shi aka kira ga ƙirjin manzo Allah, ya sauka ƙirjin mutane. Bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilma. Ha abada Qur'ani bai bace. La tazal ayatun min mati zahirin alhaq. Ka gani? Sai ce don mi ya ce ya nuna cewa nazal din ga muqtalat takarir, za a sauka da shi a hankali hankali. Su ko an ga ce anzala li'annahu ma unzila dub'atan wahida, su an sauka da su a jiga su. Ga Qur'ani an ga taura ga an kawo wa azal awaha wa fi ta hudan wa rahmatan. Shi ma injila ga ta aji ya ɗauka, amma Qur'ani a hankali hankali, aya 2, aya 3, aya 4, aya 5. Wa anzala al-furqan, kuma Allah ya saukar da al-furqan. Menene furqan ɗin nan? A cikin Qur'ani akwai furqan, akwai at-taura, injila, duk akwai furqan. Furqan din ga shine wanda Allah subhanahu ta'ala ya ban kai ne har duniya ta kare, kuma bai barin saukar da shi. Ko ga shi ba wahayi ba ne. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Kowane malami ga zamani ne ya ji tsoron Allah, ya koma ga Allah, ya bi sunnan manzon Allah, yana karanta littafin Allah da tadabbur da tafakku, sai Allah ya nuna haske, ya buɗa mai wasu abubuwa da ya fahimta wanda ba wanda ya faɗa su, kuma ya faɗe su kuma a caka suke, kuma bai kare su. Don haka har ƙarshe mu'jizar Qur'ani ba ta ƙarewa. Wala tu'addu wala tuhsa ajaibu wala tusabu ala iksara bil bisami. To shine Allah ya wasu abin mana kutubul fariqa, littafan da saukar su ne masu rarrabe tsakanin haƙƙi wal batili, tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa zakarahu ba'da zikril salasati, ya ce furqan ba ya ce an saka da Qur'ani da at-taura da Linjila li umma ma adaha min baqiyatil kutubi munazzala, don cewa duk sauran littafan Allah ya saukar ma suna da wannan furqan din wanda ke za ka ga cewa koyaushe malamai suka rubuta al-furqan, al-furqan bain awliya Allah wa awliya ar-rahman, awliya shaitan, al-furqan bain awliya ar-rahman wa awliya shaitan. Imam Ibn Taymiyyah rubuta shi. Za ka ga an tab al-furqan kaza, al-furqan kaza. To abu ne wanda Allah ka sa mutane na fahimta da ganewa in sun tsaya ga Allah sai musu ilhami ne. Yutul hikmata man sha wa man yutul hikmata faqad utiya khairan kaseera. Shi ma Allah ya riƙe wannan, bai ba kowa ba. Ya ka karanta da malami, karanta da ɗalibi, ya rubutu da karatu da larabci ya ƙare, amma ya gane abu, ya fahimce shi, ya gane shi, wannan Allah ya da wannan. Inda wallahi Allah mun malamai wannan aiki da yan jahilai ba su zama malamai abada, sai yan masu imani yan kaɗan cikin malaman. Amma na ji na gani ɗan karkai da ka kawo ɗan karatu, Allah ya ba shi hikima, ga ɗanai da balalle don iyaka ce sanar da larabcin da nahawun da tajwidin, amma a sa a gane, a fahimta, a iya, Allah ka sa wannan. A zo a yi musabaka, har yanzu babu ɗan hafizin da ya zan hafiz, ya zan shi ya yi na ɗaya ga musabaka ga zamani ne ko ɗan ya zama.
Wallahi haka abin yake. Wallahi tun malaman da su tun malaman da ta Qur'ani, wallahi har yanzu kaɗan su wanda ke musabaka ci ba. Mutum guda ne shi ma ba na uku yayi na Aminu Bello Tajawidi.
Ka gane ko?
Haka abin yake.
Aikin Allah ne. Malami ko a shi sai ya karanta ɗayan da sun ka ɗaya ne basira. Kamar da shi ma can ga malami ne, ai ɗayan malamin nashi da ɗaya ya an kai shi ɗayan malamin shi an ba a yi gare.
Kai don Allah ya ƙyale mutane. Ba ka aiki bace ɗinka wai su zama malamai su ɗauri jahilai su ta wahala, ba ka wannan. Wanda suka ɗauko wannan haka idan suka yi gidaje sun mutu. Wasu ɗan su sai su ɗan su zama wani abu. Wasu ɗayan jahilai a mai da su hadimai ɗaya suka suna hidima ga Shehu. Ba ruwan su da karatu, shi ke hidima ne, shi kuma su aka yi sai ya zama malamin abada, in ya mutu ɗa ne zama ya mutu. Har aka yi jahilai. Kuma ilimi ya koma wani gida kuma suna kallo ba za su. Aikin Allah ne, ka bar ma Allah al'amari ne. In kana da imani duk wani karanta ɗanka ne. Don ruhi abin ubuwa guda biyu ce. Akwai ubuwatin nasab, akwai ubuwatin ruhu. Ubuwatin nasab ɗan da ka yawa jininka. Ubuwatin ruhu shine ɗan ɗan da shi ya alaka da kai ya shari'a. Kuma yana rataya ga kai wurin addini da aƙida da komi da ilimi, ɗan ɗanka ne. Yana yawa ma ɗan ɗanka uwaninka. Shi yasa Allah ya ce wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyyatuhum. Ka dibi tafsirin da malama ya kawo wannan bayanan shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Yace da ɗan ɗa na jini da ɗan ɗa na ruhi. Ɗan ɗa na jini shine wanda ka haihuwa. Ɗan ɗa na ruhi shine wanda ya biyo ka ga hanyar addini. Kai karanta da shi ya biya aqidarka. To lahira duk sai Allah ya sa kun ci juna. Kuma tun nan duniya sai ya ɗauka sanadiyar ka. Cewa ɗaya malam malami ne sai ga mutum samu daraja cikin mutane. Haka kuma cewa wani abba bana shi ma sai samu daraja. Da ma aka samu ga wani gaba wani abba bana, wanga wani an malami na, sai wanga wani abba bana bai karatu ga baban ba. Wanga malami wani abba an malami na sai zai shi karatu ga malamin. In za a mana karatu dan za a ɗauko ko almajiri ne. To haka ne. To mutai sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladina kafaru bi ayatina, haqiqa wanda suka kafirta da ayoyin mu, innal ladina kafaru bi ayati llahi, haqiqa wanda suka kafirta da ayoyin Allah almunazzalu wanda aka saukar na alqur'ani wa gairihi da wani na yi, lahum azabun shadid, suna da azaba mai radadi. Wallahu Allah ko azizun mabuwayi ne, ai galibu ala amrihi, fala yamna'uhu shay'un min injazi wa'adihi, ba abin da ka hana mai zartar da alƙawarin da yayi, wa wa'idihi da kuma alƙawarin shi na rahama da alƙawarin azaba ba mai hana mai shi a zaman shi azizu. Sannan zuntiƙa ma'abucin ɗaukar wansa ne, a quwwatun shadida, a quwwa mai tsanani, falan ma asafu nan taqamna minhum. Amma da haka kuma almuntakim ba sunan Allah ba ne, zuntiqamin ne, babu almuntakim ba ne. Don haka wannan sunan da aka sa cikin azman Allah suna bai inganta ba, a cire shi. Dangantakar abin nan riwayar asma Allah suna ta 20 daban-daban, amma da wannan sunayen da an kawo wannan Imam Tirmidhi ya rawaito su ne suka tattaro ma'anonin gaba ɗaya, amma banda muntakim lam sai an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zaman shi zuntiqam azizun zuntiqam, kuma fa ma asafu nan taqamna minhum, kun bai wakacin alamun tikim. Domin kaga misali wane yayi azaba yana bambanci da mai yin azaba ne. Ba siffantuwa da yin azaba ɗaya kai ba ko ɗaukar wansa, a'a in ta kama ne ya kai fala ma asa funa sai da sun bukanta mana ne, sai da sun ka cika mana hushi in ta ƙauna minhu ba aiki ne ba ne, ba aikin anna yake ba, na bi ibadi anni al ghafurur rahim. Amma wa anna azabi sai bai ce wa ana lam azibu ba. Eh, shi gafara rahama siffa ta ce, amma azaba sai harce ta. Gajin kai rahama yana ya muku da kai ne, azaba ya ce ga tana yayi duk wanda ta bata faɗa mai ba ruwa ne. An fahimci bambanci tsakanin abin medical khairu. Kaga sai malamai suka ce sharru to wasa su ma tafsiri ku buɗe Allah ya ce medical khairu alheri ɗaya ga hannun Allah, sheri ko hadisi ma tabbata cewa la yusabu ilaika, ba gare ka ke mu ka jawo shi. Eh, amma ba mu jawo alheri to in mun taru ƙasa gaba na ƴan ruwa, amma muna iya sai an yi noma kaka ta yi komi ya yi girbi ɗaya za a yi kunna masa ta su ƙone ko ba iya daga shiri ne. Ana haka da kuma yi dan adam na iya jan kara, amma na wani sai girman ka ya hadda kai ko dawa kai zo ya holle ta gaba ɗaya ya hasara a hasarar shiri. Muna iya tara busa mutum mun busa wani mutum ko ta dabba rai babu, amma muna iya kashe mutum 100 ko hira haka. To shine Allah ya halicci shiri amma ba ga hannu yake ba, ku dai ka jawo shi. Ma a samu kuma musu tafi ma ƙasar aidiku, amma alheri ba ku iya jawowa, ba ku iyawa. Don haka to alheri ga Allah yake, to ku kama kanku ga hannun, ku kama hannun ku daga sharri. To shi kenan. Kana iya ji mutum amma baka sa ya warke. Ta ina ne?
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah, haqiqa Allah, la yakhfa alaihi shay'un. Mai wancan siffofi da muka ambata yanzu, ba wani abu da ka boyewa gare shi, ka'inin kowane iri ne, fil ardi cikin ƙasa yake, wala fis sama ko cikin sama. Li ilmihi, don Allah ya sani, bai ma ya kawo ga duk abin da zai abu fil alamin cikin duniya gaba ɗaya, min kulliyin wa juz'iyyin, abu ne gaba ɗaya ko yanki yanki ne, an gane ko? Wa khasahu ma bi zikri, ya ambaci sammai da ƙasai da ambato, don mi? Don komi kusan cikin su yake. Huwa alladhi yusawwirukum, kuma shine ka suranta halittar ku fil arham cikin mahaifaye na uwaye mata, kaifa sha da su, min zakuratin namiji ne, wa unusatin ko mace ne, wa bayalin ko hori, wa sawadin ko baki, wa gairi zalika da wani wannan ba mai hannu ciki. Wai a ce an samu ci gaba yanzu, an zo mace ta yi awo sai ta gano ciki namiji ne ko mace, ƙarya ce. Sanda za a gano namiji ne ko mace, ya riga za halitta, hoto ne an ka ɗauka, an ga zakari ko farji, an ka ce namiji ko mace. Amma in gaskiya ne, sai ta yi awo an ka ce tana ciki kwana 40, a faɗa mana ko 100 ne. To shi ma halicci tun gaba ne sa cikin mahaifa ya san ko 100 ne. Sannan ko yanzu ma da aka magana, tun Allah ya ce wa abinan ya huɗu cewa inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunzilu gaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za ta kasabu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut inna Allah alimun khabir. Ai wani likita wawa mun taɓa magana da shi gadan ga ban ce ma abu ko wallahi gani ko shi ya kware game da harkar mahaifa da kobi, sai ce man ai malam ka gani can da malamai suna cewa ba wanda ya sa abin a cikin mahaifa sai Allah, kaga Allah ya kai mu yanzu ci gaban ilimi kaza kaza, shi bai masa aya bace wallahi, saboda jahili ne. Na ce zo aya yanzu lokaci an samu ci gaban cin Allah ce a sha, na ce a'a, ai wannan aya Qur'ani ce wata ce wai alama fil arham, Allah ya faɗa ka cikin Qur'ani, kaga sura ta kaza kaza. Subhanallahi. Na ce kuma maganar nan tana ba tashi abada wallahi, duk ci gaban da kuka samu duniya ba ku cin ma Allah, ya riga ce shi ɗaya sa abin a cikin mahaifa, ba yana nufin shi ɗaya san ciki ciki ne ba, ai ko mata ta san ciki tunda ta yi awo, to ni kai tana ta ɗauki abinta. Allah abun da ya kani wai alamar fil arham ya san wannan abin da a cikin mahaifa, mani san da an kasa shi, ko san da san jini, ko san da san tsoka, sannan bayan na tsoka sannan za a sa mai rai, bayan an same rai namiji ne ko mace, sannan mai arziki ne ko macaci, mai ilimi ko jahili, lahiyayye ko mai rashin lahiya, kwana kaza zai yi, ran kaza zai mutu, ya mutu kaza, ya samu kaza, kaza ya same shi, ga siffa ta, ga halitta ta, ga asali da ƙarshe, ga wata ko aljanna, uban wa saka nan sai ci malai haƙuri da Allah. Na ci baka ni hadisin wa inna ahadakum la yajma'u khalquhu bi ba'd arba'in bi ba'd ummihi 40 yawman nutfatan.
Sai da ya karanta shi.
To har ƙarshe na ce, to har ƙarshe Allah ce, manzo Allah ce fa fa fi ruhu fa fa rusul malak fa umaru bi arba'i kalimatin bi katabi fa fi ruhu fa umaru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqi wa asai. To dai na cikin yadan mafi arhami kan ka ɗauka wani an ga katu ciki ne an gano namiji ko mace bayan an ga zakari da farji, hoto ne mun ka ɗauka ai sai saki. To malamai yana buƙatar tun masana Qur'ani da hadisi su san menene logic ɗin waɗanga masana ilimin na Yahudawa wanda ba su ilimin addini. Akwai abin da ba su faɗi gaban ku don kasu cika kuce musu kahirai, amma Allah akwai karatun nan bai ilimin addini musulunci bai da bambanci da zindiki. Kallon ku ɗaya suka yi, in sun kaɗai ta su can akwai hira da suka yi tasu ta kahirci wallahi.
An buɗe baki wani ba likita da biyu sai ce na ai ba a cin da biyu na ya buɗe baki matsala ne, sai ɗauki kawo wanke ya ci.
Kaiwa?
Ai wallahi.
Ai rabu da su. Don haka ana kiran mutane ilimin zamani da aka ce ba ilimin zamani ba, ilimi ne ya yi shekara 4000 bisa bayan ƙasa Allah ya saukar da shi. Amma dai duk ilimin da za a yi duniya in ba tauhidi ba, aqida ba, sunna ba, farilla da sunna da sauransu, a yi ƙoƙari a samu yaro su san ba gara su Qur'ani da hadisi. In ya zama ya zanna musu duk ilimin za su yi wani su wani shi addinin musulunci. Kuma ba da za a yi manual ɗin da Allah ya iyo na Qur'ani ya kuma saba ma halittar da Allah ya yi. Tunda shi da ta aika tsari ne ce ga yadda na yi mutum ga yadda za a tayar da shi. To ko kila wani abu aka sai an yi takarda ko ɗan littafi gehe in magani ne ga da aka sha ne ga da aka kaza shi. To shi ne Allah ya to ina ga wani mutum da zuwa ya saba ma abin da mahalicci abu ya ci gaba da yake wani ci ba haka yake ba. Da ya binciko min shi ma ba sai an kai shi ba sannan yau abu. To ya gare.
Na gani. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha, shine ke sawara ku cikin mahaifayyan uwayen ku yadda ya so, min zukuratin na namiji ne, wa ina unusutin na mace, wa bayanin ko hori, wa sawadin ko baki, ko dogo ko gajere, mai kiba, ramamme, mai hushi, mai hankuri, marowaci, mai taimako, mai alheri, matsayaci, mai arziki, jahili, malami, mai hankali, mahaukaci, da duk siffar da ka sani kusan Allah ya ga. Tun kai Annabi Adam alaihi salam da Musa alaihi salam da sun kai mujadala, manzo Allah ya faɗi cikin hadisin ɗin ta Buhari ya rawaito hadisin ya tajji Adam Musa, da aka zo ƙarshe an kai Annabi Musa ya ce kai Adam, kai abbabanmu, muna cikin aika cikin aljanna da kai da matarka, Allah ya sa maka doka ka taka, da ka zanna can da an haye mu cikin ni'ima da wadata ba mu san wahala ba. Annabi Adam ya ce ya Musa, ya za ka zarge ni da abin da na aikata wanda Allah ya rubuta ya cikin lawhul mahfuz na aikata shi gabanin aljanna shekara 50,000? Tun farko da Allah ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun shin fil jannati ce ko fil ardi halifa, tun bai yi shi ba ya ce cikin ƙasar ya sashi. To ko aka shi aljanna ba ta temporary ba ne, sai ya aikin da zuwa ƙasar nan.
Sai su ce ƙaru ta ji alfina kuma yau siru.
Ai sai an sai ya rija Musa da hujja, Musa sai saki alayhi salam, alayhi salam. La ilaha illa huwa, Allah ba mota ba sai shi, al-aziz mabuwayi fi mulki, cikin mulki, al-hakim mai hikima fi sanihi, cikin aiki ne.